Karatu na 157, Kurkukun Lokaci. A baya, Abdin da Taren sun kasa ƙarasawa wancan gari, saboda haka dole sai da suka koma suka nemo Ayak, suka kuma yi amfani da fasaharsa na sabon sinadarin can da yake ƙara masa sauri. Tukun sannan suka samu suka ƙarasa garin, har ma dai a ƙarshe suka haɗu da Sima Sigalu. Aƙalla ba a ƙasar ba, tafiyar da suka yi sun ɗauki kusan awa 10, domin kafin ma su haɗu da Sima Sigalu dare ya riga ya tsala, bayan kuma cewa tun da sanyin safiya suka shigo cikin duniya. To amma kuma a halin yanzu Sima Sigalu ya yi amfani da wata fasaha ya yanke nisan wannan tafiya, sun yi ta a ƙasa da awa 2 tun daga wancan waje har zuwa nan inda Abdin yake. Amma kuma wai a haka ma Abdin ƙorafi yake yi. Ko da wannan tunani ya faɗo ran Abdin, sai kawai Abdin ya wata dariya mai ɗaci a cikin ransa. A zahiri ko kaɗan ba shi da dama ta yin ƙorafi har ma ya ce sun makara, domin shi ma ya san daga inda za su taho. Sai dai duk wannan tunani bai bayyana a kan fuskarsa ba. Idan ka kalli Abdin za ka ce kawai wani mutum ne wanda yake zaune a ƙololuwar izza a saman dukkanin wani ma'aboci izza. Ko kaɗan babu wani alamu na tsoro ko kuma ma wata fargaba komai ƙanƙantarsa a kan fuskarsa. Yana kallon wannan jerin manyan ma'abota izza su 113 kamar yana kallon wasu ‘ya'ya ne nasa a ɓangaren izza. Kallon da yake musu yana nuna ko da dukkaninsu za su taru su kawo masa hari a lokaci guda, hakan ba zai sa ya je ƙasa ba. Kada mu tsaya ɓata lokaci, in ji Abdin. Da fatan kana tuna alƙawarin da muka yi da kai. Sima Sigalu ya gyaɗa kai. Za ka shigar da ni duniyar da ka baro, ni kuma zan bayyana maka haƙiƙanin yadda muke sarrafa garin Abd. Abdin ya gyaɗa kai. Wannan alƙawari nasu yana jingine ne akan abubuwa da dama waɗanda dukkanin su ma abubuwan suna jingine akan kokwanto. Na farko dai suna kan kokwanton cewa shi kansa ma Sima Sigalin zai iya sarrafa garin. Domin kuwa Sima Sigalu akwai matuƙar yiwuwar bai ma taɓa shiga cikin wannan duniya ba ko kuma garin Abd. Saboda haka akwai yiwuwar shi kansa bai ma sani ba zai iya sarrafa garin ko ba zai iya sarrafawa ba. To amma bai nuna wa Abdin haka ba, domin kuwa daga zarar ya nuna Abdin ba zai iya sarrafa garin ba, yana ji a ransa cewa babu yadda za a Abdin ya amince ya shigar da shi cikin wannan gari. Shi kuwa Abdin a nasa ɓangaren, duk da yake ya san cewa Sima Sigalin ba ma lallai ba ne zai iya sarrafa garin, amma kuma abu guda ɗaya yake so ya gani. Shin jinin babban sarkin zai iya sarrafa garin kamar yadda Minoritan ta faɗa, ko kuma dai ita kaɗai ce Minoritan take iya sarrafa garin? Hakan yana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa idan dai har mutumin da yake da ƙarfin jinin babban sarkin irin Sima Sigalu bai iya sarrafa garin ba, kuma idan dai har dukkanin mutanen nan da ya ɗauko su ma ba su iya sarrafa garin ba, to tabbas Abdin zai iya yarda cewa Minorita ita kaɗai ce take iya sarrafa garin, wanda kuma abu ne mai wahalar gaske. Da a ce Sima Sigalu da shi da tawagarsa sun san cewa ba za su taɓa iya shiga cikin duniyar garin Abd ba, ba za kuma su iya sarrafa garin ba, da zai yi wahala su juya wa tawagar Minorita baya. Wataƙila ko da ba sa goyon bayanta da yanayin yadda take abubuwa, dole ne su danne zuciyarsu su yi mata biyayya. Abdin ya kaɗa hannu, a take ƙofar Echigan ta bayyana, ya shige ciki. Kafin ya shiga, ya musu inkiya da su biyo bayansa. A cikin wani sirritaccen ɗaki suka bayyana. Ɗakin yana da girma sosai kuma akwai kujeru daga can gefe ma har da ‘yar ƙaramar karaga wadda Abdin ya sa aka tanadar masa. Za ka iya cewa wannan ɗakin taro ne ma ba wajen shaƙatawa ba. Abdin ne ya fara bayyana kafin ya koma daga gefe ya zauna a kan waccan kujera mai kama da karaga, a yayin da Sima Sigalu ya fito ya bayyana a cikin ɗakin. Ragowar mutanen da suke bayansa su ma suka fara shigowa cikin ɗakin. Ba jimawa gabaki ɗaya mutum 113 suka bayyana. Abdin ya riga ya saita ƙofar da ya samar ta Echigan ta yadda Daga zarar sun gama shigowa da kimanin daƙiƙa 5 zuwa 10 ƙofar za ta ɓace. Haka kuwa aka yi, ba jimawa da lokacin da mutum na ƙarshe ya shigo ƙofar ta ɓace. Abdin yana zaune a kan kujera a yayin da su kuma suke tsaye, Sima Sigali yana gabansu. Sima Sigali ya taka kusa da inda Abdin yake ya tsaya yana kallonsa. Bayan ya gama kallon Abdin bai ce komai ba, sai ya juya ya fara nazarin ɗakin da suke ciki. Sima Sigalu ya ɗaga kai ya yi doguwar shaƙar iska, iskar da take cikin ɗakin ta shiga cikin jikinsa. A wannan lokaci sai da ya lumshe ido. Tun da aka haife shi bai taɓa shaƙar iska mai daɗi ba irin wannan, ko kaɗan ba ta da nauyi da kuma alamu na ƙanshin aljanu a cikinta. Iska ce wadda take ita kaɗai ta isa ta sa lafiyar jikin mutum. Daɗin daɗawa kuma ga wani sinadari mai kauri, sinadarin ki a cikin wannan iska, wanda ko kaɗan shi ma yanayi na iska da numfashin aljanu bai lalata shi ba. Tabbas wannan ita ce duniya mai kyau, ita ce duniyar da suka bari, ita ce kuma duniyar da ya kamata a ce mutanensa da ƙabilunsu da jinin babban sarki sun dawo suna rayuwa. Amma kuma tsawon zamani The Pope ya riga ya kore su, ya zamanto cewa dukkanin ƙabilarsu da shi kansa jinin babban sarkin sun rayu a cikin ƙunci, sun rayu a cikin yaƙi da rashin annushuwa. Lokaci ya zo, lokaci ya yi da za su ƙwato wannan duniya tasu. Bayan ɗan lokaci yana nazarin sinadarin ki ɗin da yake cikin ɗakin, sai kwatsam ya zauna ya tanƙwashe ƙafa, ya kuma fara zuƙar sinadarin ki cikin jikinsa. Ba buƙatarsa ya ƙara wa kansa izza ba, to amma kuma tabbas shi kansa sinadarin da yake shiga jikinsa zai ƙara masa ƙarfi da kuzari. Sannan kuma ga wani daɗi da yake shiga cikin jikinsa saboda yanayin sinadarin. Kamar mutum ne wanda bai taɓa shaƙar iska ba, a yanzu ya same ta ya kuma fara shaƙa. Irin wannan yanayi Sima Sigali ya samu kansa. Su ma ragowar mutum 100 da suke bayansa, wanda dama dai tun can sun ji abin da ya ji, kuma ganin bai motsa ba ne ya sa su ma ba su motsa ba. Amma wannan hali da suka ga ya durƙusa ya zauna ya tanƙwashe ƙafa, su ma kawai zama suka yi. Da dama daga cikinsu suna tsaye suna gadi, kuma idanuwansu yana kan Abdin. Suna kallonsa kamar kura tana kallon abin farautarta. Yayin da ragowar su kuma suka zauna suna zuƙar sinadarin ki. Abdin wanda ke gefe bai yi ƙoƙarin hana su ba, bai kuma yi ƙoƙarin ce musu uffam ba. Jira kawai ya yi suka kammala duk abin da suke yi. Bayan kusan minti 15 Sima Sigali ne ya fara buɗe ido kafin da ya miƙe tsaye. Yayin da su ma ragowar da suke bayansa suka miƙe. Dukkaninsu suka fuskanci Abdin. Abdin bai jira Sima Sigali ya yi magana ba, ya buɗe baki ya ce, "Na cika nawa ɓangaren alƙawarin. Yanzu naka nake jira, kai mun bayani ta yaya, ta wace hanya kuke sarrafa wannan gari." A cikin tambayarsa, Abdin bai bar wata ƙofa ba wadda za ta nuna yana kokwanto a kan ko Sima zai iya sarrafa garin ko ba zai iya ba. Tunda yake dai ya riga ya shigo da shi garin, to kawai abin da yake so shi ne ya ji bayani na yadda za a sarrafa garin. Sima Sigalu ya ɗan yi shiru, alamu na ɗan kokwanto suna bayyana a cikin idanunsa. Amma kuma bayan ɗan lokaci ya dake ya zura hannu cikin jakar tsafinsa. Ya ɗauko wani ɗan ƙaramin littafi wanda gabaki ɗaya girmansa bai fi girman tafin hannu ba. Ya taka gaban Abdin ya miƙa masa littafin. Abdin ya miƙa hannu zai karɓi littafin. Ya riƙe rabin littafin, shi ma Sima Sigali ya riƙe rabin littafin. To amma kuma Siman ya ƙi sakan littafin. Abdin ya ɗan haɗe gira, to amma bai ce komai ba. Alamun kokwanto suka ƙara bayyana a cikin idanun Sima Sigalu. To amma dai bayan ɗan lokaci ya dake ya saka wa Abdul littafin. A cikin wannan littafin za ka samu dukkanin bayanin da kake nema. Bayanin Kan yanayin shi kansa yadda babban sarki ya samar da wannan gari da kuma yanayin yadda zuri'arsa za su iya sarrafa garin. Na tabbatar duk wanda zai iya sarrafa garin ta hanyar wannan littafi zai yi amfani da shi. Bayan ya gama bayani, akwai alamun ɗaci a kan fuskarsa. Ga dukkanin alamu ba ƙaramin kai komo ya yi ba da zuciyarsa kafin ya iya ɗaukar wannan littafi ya ba Abdin. Shi kansa Abdin ya yi mamaki. Ba abin mamaki ba ne ba don Sima Sigali ya juya a kan batunsa na alƙawarin da suka yi. Tunda yake dai Abdin ya riga ya shigo da su cikin wannan duniya, kuma a halin yanzu sun fi Abdin yawa, ba abin mamaki ba ne ba ma in sun yi tunanin sun fi shi ƙarfi. Saboda haka dai da mamaki yanayin yadda kai tsaye Sima Sigali ya ɗauko wannan littafi ya ba shi. Shin hakan yake nufin kenan har yanzu a duniya akwai mutane na kirki da suka rage? Sima Sigali ya juya ya ja tawagar wannan mutane da suke bayansa. Bai ce wa Abdin komai ba, shi ma kuma Abdin bai masa wani furuci ba. Har dai suka ƙarasa bakin ƙofa. A lokacin Abdin ya gyara murya ya ce, "Ina kuke niyyar tafiya? Ba ku san ko ina ba a cikin wannan duniya." Sima Sigali ya tsaya da tafiya, lamarin da ya sa su ma mutanen da suke bayansa suka tsaya. Ya juyo ya ɗan kalli Abdin ta gefen ido kafin ya buɗe baki ya ce, "Sharaɗin da muka yi da kai ya riga ya cika. Na cika nawa ɓangaren alƙawarin kamar yadda kai ma ka cika naka. Ina mai baka shawara da a halin yanzu kada ka tsaya a gabanmu. Wannan gari kai ma ka sani cewa ba naka ba ne, namu ne. Kuma a halin yanzu idan a da kai ne kake sarrafa shi, a yanzu ya bar hannunka ya dawo hannunmu. Dukkanin abin da zai faru a nan gaba ba shi da alaƙa da kai ta kusa ko ta nesa. Idan kana so ka rayu, kada ka yi ƙoƙarin tsayawa a gabanmu. Jin daɗin yadda ka cika ɓangaren alƙawarinka wataƙila zai sa ka tsira da rayukanka da kuma na mutanen da suke kusa da kai." Bayan ya gama yin wannan jawabi, bai ma tsaya ya ji amsar da Abdin zai ba shi ba. Ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Abin mamaki, ƙofar ɗakin a rufe take kuma Sima Sigali bai yi ƙoƙarin buɗe ta ba. Siffarsa ce kawai ta wuce ta cikin ƙofar, yayin da su ma ragowar mutum 110 da suke bayansa suka shige ta cikin ƙofar suka fice. Bayan kimanin daƙiƙa 17 da fitarsu, Abdin bai motsa ba, yana zaune a inda yake, littafin da yake hannunsa shi ma yana kan hannunsa, har yanzu bai buɗe littafin ba. Ya ja goron numfashi ya ajiye zuciya. Shin mene ne zai faru yanzu da wannan kurkuku da ya janyo waɗannan kuraye suka shigo cikinta? A wannan lokaci ya ture tunanin daga cikin ransa. Kusan ko ma mene ne zai faru a halin yanzu ya cimma abin da ya sa a gaba. Idan dai har ya samu cikakken bayanin da yake nema a cikin wannan littafi, ko ma wane sharri ne ya faru a kurkuku ta gaba zai gyara shi. Ya buɗe littafin ya kuma fara karantawa. Bai jima ba, ko shafin farko bai karanta ba, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗaki. Yana baza yanayin izzarsa ya ji alamu na wadda ta zo, saboda haka dai bai ce komai ba, ba jimawa aka buɗe ƙofar aka shigo. Juwaira ce ta shigo ɗakin. Tana ƙarasowa suka kalli juna da ita da Abdin kafin dai ta koma gefe ta zauna. Akwai abubuwa da dama da take so ta gaya masa. Shi ma kuma akwai abubuwa da dama da yake so ya gaya mata, musamman ma na wannan mutane da ya shigo da su da kuma halin ma da ake ciki a cikin kurkuku. Amma kuma dai tsawon lokaci duk su biyun babu wanda ya ce wa kowa komai. Zama kawai suka yi suna kallon juna. Bayan 'yan daƙiƙu, Nusi ta ja dogon numfashi ta ce, Na koyi sabuwar fasaha." A cikin muryarta akwai ɗan alamu na ƙinƙina da kuma yanayin kunya har da ma rashin tabbas. Domin duk abin da ta yi ya saɓa da yanayin abin da suka tsara da ita da Abdul. Kuma ta san cewa ta nuna alamu na rashin haƙuri.
Wataƙila tunda ta yi nasara za ka iya cewa hakan ba zai zamanto laifi ba. Amma kuma ba abin mamaki ba ne ba idan hakan ya jawo kallon da Abdin ɗin yake mata ya canja. Abdin ya kalle ta cikin mamaki, sabuwar fasaha, wace fasaha kika samu? Juwaira ta ɗan ja numfashi kafin dai ta fara bayyana masa labaran abubuwan da suka faru tun daga ranar da suka tafi daga garin da shi da Ayak da Taren har ya zuwa ranar yanzu da suka dawo. Bayan Abdin ya gama sauraron dukkan abubuwan da ta faɗa, sai kawai ya fara yamutse fuska. Ko kaɗan yamutse fuskarsa ba ta da alaƙa da abin da ta aikata, hasali ma murna yake mata kuma shi ma yana yi wa kansa. Domin iyakacin yawan fasaha da suka samu mai ƙarfi, iyakacin ƙarfi da kuma alamun nasararsu. Amma kuma a wannan lokaci babban abin da ya ja hankalin Abdin shi ne a bisa labarinta Juwaira ta yi kwana da kwanaki tana koyon wannan fasaha. To amma kuma da barinsu garin Abd gabaki ɗaya da dawowa, dududu ba ma a kai kwana 3 ba. Rana ta farko ranar da ya je da shi da Ayak, rana ta biyu ranar da suka tafi da shi da Ayak da Tare. Sai kuma kwana ɗaya ko kuma ma wuni wanda suka yi a wancan gari, da yadda suka zauna da shi kansa sarki garin, Sarki Hishamu Banu Sigalu, da ma yadda dai aka yi suka fita suka je suka haɗu da Sima Sigalu. Gabaki ɗaya idan ka tattara za ka ga kwanakin da ake zance babu yadda za a yi su kai kwana 3 zuwa 4. Amma kuma a bisa labarin da yanzu Juwaira take bayyana masa, ta kai kusan kwana 5 zuwa 6 ko ma 7 tana koyon wannan fasaha, domin lokaci-lokaci tana fita daga garin ta shiga cikin daji ta je ta koyi fasahar, har ma a yanzu ta kai mataki na ƙwarewa a sarrafa wannan fasaha. Saboda haka dole ne Abdin ya yamutse fuska. Shin wani matsalar ce ta ƙara faruwa da lokaci? Domin dai ya riga ya nazari akan yanayin yadda wannan kurkukun guda biyu take gudana, kurkukun da take cikin sihirtacciyar duniya da ma ita wadda take cikin wannan. Kwanakin da yanayin awannin yadda suke tafiya komai iri ɗaya ne. Amma kawai ita waccan za ta juya ne bayan awa 24, ita kuma wannan sai bayan kwana 32 za ta juya. Wannan shi ne kaɗai bambancin, saboda haka idan da sun yi kwanaki 7 a can, shi ne ya kamata ita ma a ce ta yi kwana 7 a nan. Sai dai kuma a yanzu kwanakin da ta yi a nan bayan tafiyarsu ya wuce adadin kwanakin da suka yi a cikin sihirtacciyar duniya. Shin mene ne yake faruwa? A ina canjin ya faru? Sun yi daɗewa ta sama da yadda suke tunani kenan a cikin sihirtacciyar duniya? Waɗannan su ne tambayoyi da suka fara gilmawa a cikin ran Abdin. Amma kuma a zahiri ya san cewa ba zai samu amsarsu ba daga bakin Juwaira, hasali ma bayyana mata wannan abu babu abin da zai banda ya ƙara ɗauke hankalinta daga kan abu mai muhimmanci. Ita kuwa Juwaira ganin cewa yana yamutse fuska, zuciyarta ce ta fara bugawa. Shin da gaske Abdin bai yi farin ciki ba kenan da samun wannan sabuwar fasaha ta tafi shi ma yake yi? Ta buɗe baki za ta yi magana, to amma ta rasa me za ta ce, saboda haka ta rufe. A wannan lokaci Abdin ya fuskanci halin da take ciki, murmushi ya zo kan fuskarsa ya kuma gyaɗa mata kai cikin amincewa. Tabbas kin nuna bajinta kuma kin yi ƙwazo. Ki je ki shirya, da yamma za mu fita na ga wannan fasaha taki da kika samu. Har yanzu sanyin safiya ne, domin kuwa ƙarfe 8 ma na safe ba ta yi ba. Saboda haka dai Juwaira ta gyaɗa kai, har yanzu akwai ɗan alamu na ɗan damuwa a kan fuskarta. Saboda dai ganin yanayin yadda fuskar Abdin ta canja daga ɓata rai zuwa murmushi, ta san cewa dole akwai wani abu. Amma ba ta da tabbas abin yana da alaƙa da ita ne ko kuma fasahar da ta koya ko kuma dai wani abu na daban da ma ta faɗa ba ta sani ba. Ta miƙe ta gaisuwa kafin ta juya ta fita daga cikin fadar. Shi ko Abdin tunanin wannan canjin lokacin ya ci gaba da yi. Tabbas ba abin mamaki ba ne idan akwai wani a bayan fage a laɓe wanda yake canjin lokaci yana jawo matsaloli a cikin lokaci. Domin kuwa dai idan ba haka ba, zai yi wahala wannan canje-canje su dinga faruwa. Duk lokacin da irin wannan abu ya faru, ba abin da yake ƙara haskawa Abdin sai cewa Dole yana buƙata, kamar yadda yake fafatawa da wannan manyan abokan gaba nasa, dole ne yana buƙata ya fara nazari a kan kurkukun da yanayin yadda take aiki da kuma da yadda zai fita daga cikinta. Domin ba zai fa ƙara yadda ba a yi jifa da shi a cikin lokaci wata matsalar ta zo ta ƙara faruwa irin wannan. Mu haɗu a karatu na gaba.